الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da azumi yau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, kada mu manta muna cikin azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye mana ka'ida na wajen wato fatur. Saboda jin kai da rahama na Ubangiji game da mu cikin azumi, ya ce mu gaggauta wato buɗe baki. Wato lokacin da rana ta faɗi kenan za ka buɗe bakinka, ba wai sai ka yi sallah magriba ka gama sannan ka zo ka ce kana ci, ka ce ka yi aiki, ba ka yi aiki ba don ka wuce gona da iri. Saboda haka lokacin da rana ta faɗi sai ka yi buɗe bakinka ko da dabiniya ɗaya ko ruwa, kurɓar ruwa ɗaya, sai ka tashi ka yi sallanka ka koma kuma ka ci abincinka normally. Wannan shine abin da wato manzo Allah ya fifita shi akan sauran. Haka nan sahur za a jinkirta shi, ba wai ka tashi ka ci abinci kamar ƙarfe 2 ko kuma ƙarfe 1 ka ce ka yi sahur. A ka ci da abinci. Amma sahur wanda an ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka, wannan sahur da aka faɗa cewa ku yi sahur, da kwai albarka da Allah ya raba musamman cikin sahur za a ba muminai, wannan ne baka ta tsere maka, baka samu ba inda ka ci abincinka tun wajen wato ƙarfe 1 da abin nan. Wannan sahur ana yi ne kamar kyauta ne na Allah kana karɓa. To karkaki kyautan Allah, ko da ruwa ne za ka sha da niyyar cewa sahur, to ka san dai lokacin da ka tashi, ga wato an kira salatu, kafin a kira salatu khairun minan nawm, khairun minan nawm da kamar minti 20 ko 25, wato lokacin kana iya kurɓar ruwa ka ce da niyyar sahur, ko kuma dabiniya ka ce da niyyar sahur, ka samu sahur. Abincin ka kuma in kana so ka ci shi ƙarfe 1, 2, 3, wannan gani daman ka ne. Amma sahur abin da ake so ka jinkirta sosai, ba amma kuma ka manta fa ka bari har gari ya waye an kira as-salatu khairun minan nawm ka ce za ka yi sahur. A'a, wato manzo Allah ne ce ku gaggauta fitr da kuma ku jinkirta sahur. Wato sahur za ka jinkirta shi can kusa da a ce as-salatu khairun minan nawm shine ka yi, ba dole ya zama abinci da yawa ba. Kurɓar ruwa ma ya zama sahur, in ko dabini ya zama sahur, in dai ka yi niyya, domin al'amalu bin niyyat, wato aiki duk abin da za ka yi niyya ita ce aiki. Allah ya taimake mu.
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Ubangiji yana ce lokacin kiyama in yayi, har mala'ika Israfilu ya busa ƙahonsa, to a lokacin ba wanda zai iya yin wasici ko kuma dawowa gida in yana waje ko ina gona ko ina kasuwa ko a makaranta ko a ofis, to babu inda aka same ka nan za ka shigo, don nan ne ƙofar gidanka a cikin aljanna. Saboda haka kai lumfashin nan kamar tafiya kafa, taku ne na kafafu. Ka zo ƙofar aljanna dab sai ka ga rai ya fita, sai aka ce mutumin nan ya fita daga duniya ya shiga lahira. To can ne wato makomanka. Saboda haka kiyama in ta tashi kan babu wani sabon shiri, abin da dai kake kai da shi zaka tafi. Ba sai ka yi shirya, ka tanadi kanka, ka sake niyya, ka sake, a'a, lokacin ya mutum ya tafi. Saboda haka tanadi ka yi shi tun lokacin bai yi ba. Allah ya taimake mu. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahli yarji'un.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
To wancan da Allah ya faɗa duka ɗaya ne, amma mun kawo bayanin abin da ya samu mutum a kan shi shi kai mutum kansa ma, in dai kiyama, wato mutuwarsa shine karewar numfashin shi a rayuwar shi ta duniya, kuma shine karewar takun kafafun shi na zuwa lahira. To kuma idan an busa ƙaho da wannan kuma mutuwa na dukkan duniya ko kuma mutuwa na dukkan mutane. Wa nufikha fi sur, idan wato an busa ƙafo, idan an busa kafo kuwa, fa izahum min al, sai kaga mutane daga cikin kabura suna fitowa, ila rabbihim yansi, suna fitowa zuwa wurin ubangijinsu daga kaburan da aka binne su a cikin su.
قالوا يا ويلنا.
Suka ce kaitonmu, wato kaitonmu, wahala ta same mu.
من بعثنا من مرقدنا.
Wa ya tada mu daga wurin makwanciyarmu? Muna cikin kabari muna zaune, wa ya tada mu?
هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Sai a ce musu haza ma wa'ada Ar-Rahman, wannan shine alkawarin da Allah Ar-Rahman ya ɗau muku, cewa bayan mutuwan kuma a duniya kuna mutuwa, za ku shiga kabari. Idan lokacin tashin ku yayi kuma za ku tashi. An busa ƙaho, duk mai rai ya mutu. An busa ƙaho, duk mai rai ya tashi. Wannan shine wa'adin Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama. Wa sadaqa al-mursalun, kuma manzanni da suka zo muku da can duniya sun ce muku bayan mutuwa, wato bayan rayuwa akwai mutuwa, bayan mutuwa.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا.
Sun ce kaitonmu, wa ya tada mu daga wannan kwanciya da muke yi, muke cikinta na kabari.
هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Sai a ce musu wannan shine a wa'adi, shine alkawarin da Allah mai rahama Ar-Rahman ya ɗau muku, cewa za ku rayu a duniya, in kwanakin ku sun ƙare mutuwa za ku yi. In an sa ku kabari kuma za ku zauna shekaru 40 irin na lahira, sannan a tada ku. Idan an tada ku, to kun ga alkawarin Allah da ya yi muku a duniya ya cika, kuma manzanni sun faɗi gaskiya lokacin da suka ce muku bayan rayuwanku nan akwai mutuwa, bayan mutuwan kuma akwai tashi. Wannan magana ya riga ya tabbata.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Ubangiji yana cewa ba ta kasance ba face tsawa ɗaya tak, fa iza hum jami'un ladaina sai ga dukan waɗanda suka mutu tun daga zamanin Adam zuwa ƙarshen wanda zai rasu a duniya, dukansu ga sunan an tada su, suna nan gabanmu, gaba gare mu suna tsaye, duk kuma sun halarta a gabanmu lokaci ɗaya, duk su tsaya wa irin wannan tsayuwa a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala.
فاليوم لا تظلم نفس، فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
A lokacin ne za a tada su, a tara su a gaban Ubangiji. Kowa yana tsit, ba magana. Annabawa kansu da manzanni ba abin da suke faɗa sai nafsi nafsi. Kowa yana kukan kanshi, ta kanshi yake yi. Ba mai motsi, ba mai magana, ba har ma su zo mutane saboda tsananin abin. Su zo gun Sayyidina Adam su ce, "Ya Adamu, kai ne ubanmu, uban halitta, kuma kai ne farkon annabawa da Allah ya aiko wa 'ya'yansa, wato ya aiko ka ga 'ya'yanka. Kai ne muke fata za ka taimake mu ka share mana hawaye. Wannan tsayuwa har yaushe? Gashi gumi ya haɗiye mu, wani gumin shi wajen wato abin nan, kafafun shi, ko kuma in ce abin nan, gwiwansa, wani ya zo wato abin nan, kirjinsa, wani a wuyansa, wani a bakinsa, wani kuma ya haɗiye shi gaba ɗaya saboda tsananin wahala. To ya za a bar mu haka ya Adam?" Adam ce musu, "Kun san dai abin da ya faru game da ni. Allah ya ce mini kar na ci itaciyar nan, na ci, kuma ga wahalar da na shiga a cikin ta ni da ku duka. Ba abin da zan iya yi muku, ku wuce ku je wurin Nuhu, watakila shi zai yi muku, tunda shi ne farkon annabawan da Allah ya kawo su bayana, kuma shi ne farkon manzanni da Allah ya aiko shi ga bayinsa. Ku je gun shi, watakila ya taimake ku."
Su je wurin Nuhu. Nuhu alaihi salam zai ce musu, kun ga Allah ya umurce ni na yi haƙuri, kar na yi addu'a akan mutane na, na yi addu'a, ban san abin da za a gaya mini game da wannan ba, nawa ma ta ishe ni, ku je gaba ku nemi Ibrahim alaihi salam, shi ne uban dukkan annabawa, ku je ku tambaye shi. Za su je gun Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim ya ce, na faɗi wasu kalmomi, su ba ƙarya ba ne, amma wanda ya ji su sai ya ɗauke su ƙarya ne, sau uku na faɗa. Ina jin tsoron kar a tambaye ni kan waɗannan abubuwa, ni ma ba abin da zan iya yi muku. Ku je wurin Musa, watakila da yake shi daga baya ne ya zo, ko zai samu hanya yi muku magana. Za a je gun Musa alaihi salam. Musa ya ce musu, kun manta Baƙibɗe nan da ya isa, na same shi a kasuwa, na doke shi da hannuna, ya mutu a hannuna. To watakila za a kama ni akan wannan kisa yau. Saboda haka ba abin da zan iya yi muku, je wurin Isa, ko shi zai yi muku, da yake shi ne annabi ya zo, kuma gashi nan ba ambata cewa ba shi da wani aibi, ba ce ga laifinsa, bai yi laifi ba har ya bar duniya, a je gunsa. Za a je wurin Isa alaihi salam. Isa alaihi salam yana ce musu, ku je gun Muhammadu, ni ba zan iya gaya muku komai ba, duk komai a komar da shi ga mai shi, ku je wurin Muhammadu ku gaya masa. Sai su je wurin annabi su ce masa, ya annabi, kai ne Allah ya sanya al'ummarka ita ce cikamakin al'ummu, kai kuma cikamakin annabawa da manzanni. Allah ya saukar maka da Alƙur'ani, Allah ya sanya ka zama shine wato annabin ƙarshe, wanda kuma Allah ya nuna cewa ka zo rahama ne ga kowa da kowa. Muna fatan ka fice mu daga wannan masifan da muke ciki. Kurum da muna so a yi mana hukunci, kowa ya je inda za a kai shi. To sai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi sai ya ce musu su yi shiru, su jira. Sai ya je ya nemi wuri kusa da Ubangiji ya sujada. To a lokacin Allah zai bashi ya ce wasu kalmomin yabo, zai yabi Ubangiji da su, ma'ana zai yi ambaton Allah da su. Waɗannan kalmomi ya ce shi a nan duniya bai san su ba, sai a can ne Allah zai bashi. Bayan ya yi waɗannan kalmomi, Allah Ubangiji sai ya ce ma mala'iku su gaya masa, ko kuma shi da kanshi ce masa, ya Muhammad, irfa rasak, daga kanka, sal tu'ta, duk abin da kake nema yau ka nema za baka, washfa tushaffa, kuma in kana so ka yi ceto ga mutane, to an baka izinin ka yi ceto, duk abin da kake so ka yi. Daga nan annabi zai gaya sauran 'yan uwansa annabawa da manzanni, kowa in zai yi ceto ga al'ummarsa, shi ma ya tashi ya je yi ceto ga al'ummarsa, al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ceto fa, cewa buɗe ƙofar cewa kowa a yi mishi hisabi, samun hisabi ma ya zama tashin hankali a lokacin. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar shi ne a can farkon wanda zai yi wa Allah sujada, kuma shi ne farkon wanda zai yi saurari umarnin Allah, kamar shi ne farkon wanda Allah zai ba shi izinin yin ceto. Haka Allah Ubangiji ya sanya shi ne farkon wanda zai shiga aljanna. Anas ibn Malik yana cewa ati baba, yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ati babal jannati fa astaftihu, zan zo ƙofar aljanna in kyankyasa ƙofa, in buga ƙofa. Sai mala'ikar aljanna ko kuma mala'ikar ƙofar aljanna ɗin nan yake da man anta, man anta, kai waye ne mai buga ƙofa ko kuma mai kyankyasa ƙofa? Yace Muhammad. Qala na'am, bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak, an umurce ni dama in jira wannan suna, kai ne aka ce in na ji sunan kan buɗe maka, ba zan buɗe ma kowa ba sai kai, saboda gashi na buɗe, ka shiga aljanna. Annabi ya fara shiga aljanna, al'ummarsa ta fara shiga aljanna, sauran annabawa kuma duka kowa ya kira jama'arsa su shiga aljanna, jama'arsa waɗanda sun yi imani da shi. Domin da yawa cikin annabawan al'ummunsu suna musu inkari, ce sam, mu ba mu gan ku ba ma, su ce Allah ya Allah, waɗannan sun yi mana ƙarya, wai sun zo gunmu, yaushe mun gan ku ma, mu ba mu gan ku ba. To Allah sai ya nemi annabawa ce musu, shi ya san komai, amma zai ce annaba, to ku ina shaidunku? Su ce shaidunmu dai Muhammadu da al'ummarsa, su ne za su yi mana shaida. Wa ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Daga nan sai a kira wato annabi Muhammadu ya ba da shaida, eh lalle annabawan sun zo sun idar da saƙonka ya Ubangiji, kuma ni da al'ummata duk shaidu ne. Sannan Allah Ubangiji ya rushe magana waɗancan kafirai, ya sa wato annabawa da al'ummunsu duka a cikin aljanna. Allah ya sa mu cikin waɗanda za su yi sa'ada a wancan ranar.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Idan aka buɗe ƙofar ceto sai a ce wa mutane, ya ku mutane, dukanku gaba ɗaya yau ba wanda za a zalunta, ba wani rai da za a zalunta, ba wanda za a yi mishi zalunci. Dukkanku za a saka muku ne gwargwadon abin da kuka aikata. Wanda ya aikata alheri, to yana nan guzurinsa na alheri wurinmu, za mu bashi. Wanda kuma ya aikata mummunan abu, to sakamakon abin da ya yi ne yana nan a wurinmu, shi ma za mu saka mishi da shi, ya je shiga wutansa da azabarsa. Shi ne abin da zai faru.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
A wancan ranar in ka ga 'yan aljanna, za ka ga a wancan ranar sun kasance cikin shagali, cikin jin daɗi da kuma farin ciki, su da iyalansu.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Su da kuma matayensu, matayensu na duniya waɗanda sun mutu sun rabu lafiya, da kuma waɗanda Allah zai guzurta kuma zai ba su su a can aljanna, suna cikin inuwoyin aljanna, suna cikin jin daɗi, alal ara'iki, suna kan gadaje waɗanda an adanta su da abubuwa na mamaki, muttaki'un, suna a jingine a cikin gadajen nan.
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
A cikin aljanna Allah shirya musu ababen marmari da abubuwa na jin daɗi duka dai daga cikin 'ya'yan itatuwa da sauran abin da kamar yadda annabi ya faɗa, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Wato abu ne wanda yake ido bai gani ba, kunne bai taba jinsa ba, zuciya bai taba yin tunaninsa ba. Duka dai suna cikin wannan ni'imomi. Wala hum ma yad'un, kuma suna da ikon neman abin da ma baya wurinsu, sai su ce a kawo mana kaza, sai kaga kaza din abin da sun nema ɗin nan wato ya zo. Umarnin dan aljanna kamar kun a wurin Ubangiji a nan wato wajen halittansa. Dan aljannan ya nemi abu nan da nan Allah ya halitta ya kawo masa, wato ba wani jinkiri, babu a abubuwan abun nan ya kare sai gobe ne za a, babu shi. Ibnu Abi Abin Sulaiman bin Musa yana ce Usama ibn Zaid ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana masahabansa wasici, yana musu wato wasiya, ala hal bi mushammirin ila aljanna, akwai wanda zai daure damara saboda samun aljanna cikin ku? Yana ga masahabansa. Usama ibn Zaid ya ce manzo Allah ya ce fa innal jannata la khatara laha, aljanna fa babu, bata da kama, bata, babu wani abu da yake za a ce kaman kamanta, bata da kama. Wato wani abu ne wanda yake nan gaba ne Allah zai bayyana shi gare mu, amma babu cikin abin da muka gani ko abin da muka ji ko abin da mun tunani duk babu shi, babu irinta ita aljanna. Hiya wa rabbil ka'bati, ita aljanna wallahi na rantse da ubangijin Ka'aba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka wato ka kalle ta ba abin da za ka yi sai nurun kullu hata talala, sai ka ga haske ne duk yana nan yana walƙiya ko ina. Wa rihuha tataz wa raihanatun tataz, ko kuma dai itatuwa masu ƙanshi iska yana kaɗa su, su ne dai abin da za ka gani a cikin aljanna. Wa qasrun mashidun, ko kuma bene babba an gina shi, shi ne za ka gani a cikin. Wa nahrun muttaridun, kuma kogi na rahama yana ta gudana a ƙarƙashin benayenta da itatuwanta ita aljanna. Wa thamaratun nadiyatun, ko kuma 'ya'yan itace nunannu waɗanda suna cikin daɗi. Wa zaujatun hasna'u, mace kuma tana, mace mai kyau tana nan tana jiranka a cikinta, jamilatun tana da kyau. Wa hulalun kathiratun, ababayen sawa na jiki suna nan ba su da iyaka. Wa maqamun fi abadin, kuma rayuwa ce madawwamiya ita aljanna ɗin nan, fi dari salamatin, kuma gidan aminci, gidan amintarwa, babu baƙin ciki, ba abin da ba ka jin ma tsoron wani abu zai same ka. Wa fakihatin khadira, sannan kuma ga sunan 'ya'yan itatuwa wato waɗanda sun nuna suna nan da yawa ga sunan. Wa khubzatun wa ni'ma wa habratun, da kuma wato abin nan, abin da yake cikin aljanna, wato farin ciki kuma jin daɗi a cikin aljanna, Cikin abin da kuke samu, wato kamar ka ce a'anaka Allah a'taka as-surur wal hubur misali. Wato al-habra ana nufin wato kwanciyar hankali cikin jin daɗi. Bismillah.
سلام قولا من رب رحيم.
To duk dai waɗannan abubuwa suna nan cikin aljanna da ni'ima da kuma wuri mai ɗaukaka da kuma kyawun jiki, kyawun lamari, kyawun yanayi, duk da cikin aljanna. Shin da kwai wanda yana ɗaure ɗamara don neman ta? Sahabai sun ce, shi Usama bin Zaid yake, abin da muka faɗa shine mun ce Allah ya ba mu. Na'am ya manzo Allah, dukkanmu mun ɗaure ɗamara sai mun samu wannan aljanna. In dai ana samun ta ta hanyar imani da aiki, to insha Allah za mu ci gaba da imani da ka aza mu a kai, kuma ayyukan da ka aza mu a kansu. Za mu yi waɗannan abubuwa har mu samu wannan aljanna. Ya ce musu, "Qulu insha Allah, ku ce in Allah ya yarda." Suka ce insha Allah, sun ce in Allah ya yarda. To haka Allah Ubangiji yana buɗe ƙofarsa ga bayinsa. Mutum a rayuwar shi ta duniya ya san dai ga abin da yake jira shi na alheri. Wannan alheri ba sai ɗan wane ko wane ko abu, a'a. Kai dai kace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. In farko ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah, shikenan. Wato kai da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, dukan ku kun zama wato a jirgi ɗaya kuna tafiya. Lami lafiyan kuma dukan ku daidai ne, ba wanda zai fi wani sai dai wanda ya kakkara ayyuka na alheri fiye da ɗan uwansa. Wannan kuma za a fifita shi bisa abin da shi ya aikata. Allah ya taimake mu.
سلام قولا من رب رحيم.
Salam qawlan min rabbir rahim. Aminci faɗi ne na Ubangiji maɗaukakin sarki. Wato Allah shine zai ce musu, "Assalamu alaikum ya ahlal janna." A cikin hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, baina ahlul jannati, wani lokaci, wata rana ma'abota aljanna fi na'imihim, suna cikin jin daɗin su da shagalin su, istata'a lahum nur, sai suka ga wani haske babba ya rufe dukan aljanna, kuma ba wanda ya san dalilin shi. Farafa'u ru'usahum, sai sun daga kawuna suna kallo. Fa idha rabbu tabaraka wa ta'ala, sai ga Ubangiji madaukakin sarki, Ubangijin talikai, qad ashrafa alaihim, shine wato ya nuna, ya daga ɗan hijabi kaɗan, ya nuna musu alamar cewa yanzu sun kusata gare shi, ko kuma yana kusa da su ta saman su. Faqala, "Assalamu alaikum ya ahlal janna." Aminci ya tabbata gare ku ma abota aljanna. Fazalika qawlu salamun qawlan min rabbir rahim. Annabi yake musu wannan shine abin da ake nufi da wannan kalma na salamun qawlan min rabbir rahim. Qala fayanzur ilaihim wa yanzuruna ilayhi. Lokacin zai nuna musu kansa, su kuma suna ganin shi, yana ganin su, suna ganin shi. Wato gani fa a lahira wanda a duniya ba a yi. Fayanzur ilaihim wa yanzuruna ilayhi fala yaltafituna ila shay'in. To bayan sun ga Ubangiji sai ka ga wato sun yi zuhudu cikin duk abubuwa, ba abin da ya shagaltar da su kuma ya ba su sha'awa su kalle shi kamar zatin Ubangiji maɗaukakin sarki. Ba ruwansu da duk ni'imomin da suke cikin aljanna, mata ne, wato mulkin da suka samu ne, duk wannan ba zai dame su ba. Wato wannan ya fi musu daɗi. Har lokacin da Allah Ubangiji ya ɗebe, wato ya ɗebe wannan hasken ganin shi daga gare su, kuma ya sa shamaki hijabi tsakanin su, wa barakatuhu alaihim, kuma sai ya saukar da wato haskensa da albarkarsa a kansu a cikin gidajensu. Ma'ana dai ganin an shamake su daga gare ta, amma kuma hasken da suka gani da albarkar da ta sauko musu lokacin da suna kallon Ubangijinsu zai saura a cikin gidan kowannensu, baya rasa wato jin daɗin wannan abu da ya gani. Hadisin nan, wato nan Ibn Abi Hatim ya ruwaito, Ibn Majah shi ma ya ruwaito cikin Sunna, Ibn Jarir at-Tabari ma ya ruwaito wani hadisi irin wannan. Yana cewa shi Ibn Jarir ya ce Umar bin Abdul Aziz, wannan khalifa Rashid wanda kun san shi, wato wannan hadisi daga Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, shine yana ba da labari daga Umar bin Abdul Aziz, ya ce, idza faragha Allah min ahli janna wan nar, idan Allah ya gama lamarin mutanen aljanna da na wuta, Aqbala fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika, ya zo musu cikin wani wato gizagizai na wato wasu gizagizai, shi da mala'iku, wato da cikin hijabi, ya kusanci bayinsa, sai ya yi musu sallama, ya ce, "Assalamu alaikum ya ahlal janna." Fa yarudduna alaihi, su mayar mishi da sallama, wato shine salamun qawlan min rabbir rahim. Sai ce musu, "Saluni, ku tambaye ni, ku roƙe ni in baku." Fa yaquluna, "Madha nas'aluka ay rabb? Me za mu tambaye ka ya Ubangiji? Da ka tara buƙatar mutanen duniya duka a kan ɗayanmu ma zai iya ishe su, ya ba su duk abin da suke nema na kowane iri. Ai ba abin da ya gaza mana, ba abin da ma za mu iya roƙonka." To sai ce musu, "Eh, akwai abin da yana wuri na tukuna waɗanda ba ku sani ba." Sai ya buɗe ƙofar wato kyaututtuka. Kyaututtukan nan in sun zo ba su ta duk aljannan da suka samu kamar ba a yi komai ba, sai su dinga karɓar wayannan abubuwa, kowa abun yana zuwa masa a gidansa. Summa ta'tihim tuhaf min Allah azza wa jalla tahmiluha ilaihim mala'ika, wato a cikin gidajensu mala'iku ne suna ɗaukan kyaututtukan Ubangiji a kawo musu, wato kamar abin da ba su damu da shi ba, amma da suka gani kuma ya ba su sha'awa sun karɓa.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Wamtazul yawma, ku keɓe kanku gefe, ku ware kanku daga cikin jama'a, ya ku mujrim, ya ku kafirai masu aikata laifuffuka, ku yi nisa, ku yi gefe, ku kasance kaɗan. Wato a ran nan ne za a raba tsakaninsu, tsakanin kafirai da muminai.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان.
Ya ku bani Adam, an koma kan wani lamari ne na kiyama, na tsayuwa a gaban Allah. Ubangiji yana ce, ya 'yan Adam, ya 'ya'yan Adam, dukanku ina kiranku. Shin ba na ce muku kada ku bauta ma, kada ku bi shaiɗan? Shi ne wanda ya fitar ku daga cikin aljanna, kuma shi maƙiyinku ne, maƙiyin babanku ne.
إنه لكم عدو مبين.
Ban ce muku shaiɗan ɗin nan wani maƙiyi ne bayyanannen, wato yana da ƙiyayya gare ku bayyananna? Na ce muku wannan shine maƙiyinku na farko, ku nisance shi. Me yasa ku ba ku bi magana na ba?
وأن اعبدوني.
Na ce muku ku bauta mini ni kaɗai.
هذا صراط مستقيم.
Bi na ni kaɗai ɗin nan shine Alƙur'ani, shine musulunci, shine imani, shine ihsani, shine ikhlasi, shine tuba, shine taqwa, shine gaskatawa, shine wato muraqaba, shine mushahada, shine komai da komai abin da in kun riƙe zai kai ku ya sa ku cikin aljanna. Saboda haka wannan shine tafarki madaidaici. Ka ce na yarda da Allah, kamar wannan da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah, ina so wato Allah in faɗi me don Allah ya sa ni cikin aljanna ba wahala. Ya ce masa, "Qul amantu billahi summa istaqim." Ka ce na yi imani da Allah kuma ka tsaya daidai. Tsayuwa daidai da shi ne ka idar da abin da an ce ka yi, ka bar duk abin da aka ce ka bari. Allah ya ba mu dace.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا.
Shaiɗan ya ɓatar da jama'a, jama'a, jama'a da yawa daga cikinku.
أفلم تكونوا تعقلون.
Shin har yanzu ba ku samu hankali ba, ku kasance kuna da hankali da yaƙini, ku tuba, ku bi hanya ba?
هذه جهنم التي كنتم توعدون.
To idan ba ku sani ba, lokacin da na ba ku alƙawarin shi ya zo, kuma wannan ita ce jahannama, ga ta nan ba nesa, ƙasa da ku, ga ta nan ita ce jahannama wanda na ba ku labarinta.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Ga kafirai ake zance, ha, wannan ita ce jahannama, ga ta nan tana gabanku, wato abin da an yi muku alkawari da shi da ya zo lokacin shi. Islauha al-yawm, ku shiga cikin ta ita wutan, bima kuntum takfur, saboda kafircin da kuke yi a rayuwarku ta duniya.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
A wannan ranar Ubangiji yana rufe bakunansu. Gaɓaɓu su ne za su yi magana, su ba da shaida Wato gaɓaɓu su ba da shaida, hannaye su ba da shaida, ƙafafu su ba da shaida, baki an rufe, sauran jiki ma kowanne, kowace gaba ta ba da shaida akan mutumin nan mai su, wanda ya rayu da su, sun aboce shi a wannan duniya. Su ne za su ba da shaida kansa. Sai na Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama mun kasance tare da shi, wato sun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa dhahika, sai Annabi ya yi dariya. Hatta badat nawajizu, har wato aka ga haƙorin shi yana dariya. Suka ce, me yasa nake ina dariya? Yace musu, wato shi dai yake musu, kun san abin da yasa ni dariya? Suka ce, Allah da manzonsa suka fi sani. Yace, wato daga min mujadalati al-abdi rabbahu yawm al-qiyamah, wato ina dariya ne akan jayayyan da bawa zai yi wa ubangijinsa gobe a lahira. Ya ce ma Ubangiji, ya Rabbi, ya Ubangiji na, alam tujirni min zulm, ai ba ka tsirar da ni daga zalunci, ce wannan rana babu zalunci a cikinta ba? Sai ce masa, eh, babu zalunci a cikinta. Ya ce masa, fa yaqulu la ujizu shuhudan, ni la ujizu alayya illa shahidan min nafsi. Sai ce, ya Ubangiji, ba na karɓar shaidar kowa cikin wato halittar nan sai dai daga jikina. Ba ni son shaidu sauran mala'iku ka masu rubuta ɗin nan, ba ruwana da su. Ni dai ina so wata shaida ta fito daga jikina, ta ce ni na yi abu kaza, na yi abu kaza. Ni da bakina ne ba zan ce na yi abu kaza ba. Kun ga rahamar Allah, ya bashi a wannan lokacin ma daman ya yi magana, ya yi defending kanshi. Sai ya ce, fa yaqulu kai kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yace to ai daidai ne, ranka wato kanka ya isa shaida a gare ka, ba abun damuwa. Summa yukhalla bainahu wa bainal kalam. Sai a ce ma gaɓaɓun shi duka, sai a ce Allah Ubangiji ya ce to shikenan, wato jikinka, gaɓaɓunka za su yi magana, mala'ikun da sun rubuta abun kuma su zama shaidu, su zama shaidu akan abin da gaɓaɓunka suke faɗa. Ka yarda? Ya ce na yarda. Sai Allah ya ce ma bakin shi ka yi shiru, bakin ya yi shiru. Sai ya ce ma gaɓaɓun shi duk kowa ya faɗi abin da ya sani game da wannan mutum. Sai ka ga mutumin nan yana magana, yana bayyana, wato gaɓaɓun suna magana, suna hannu abin da ta yi, wato kafa inda ta tafi, kai abin da ya gane. To duk gaba duk zai ba da shaida akan lokaci kaza mun yi kaza, lokaci kuma duk abin da yana faɗa yana bayyana a gare shi ana gani, duk abin da ya faɗa yana bayyana a gare shi yana gani. Kamar dai wancan muminin da Allah Ubangiji yana so ya mishi ɗaukaka. Muminin nan da Allah yana masa ɗaukaka. Muminin da wato Allah ya yi mishi ɗaukaka, ya kawo shi, ya ce ka tsaya, wato ya an kawo shi, mutumin da Allah ya rufe mishi asiri a duniya. Yawanci mutane suna, "Ya Allah, ka rufe mana asiri, ya Ubangiji, ka rufe asiri na." Irin waɗannan abubuwan, ya yi laifi sai ya tuba kuma ya ce, "Ya Ubangiji, na tuba, ka rufe min asiri gobe a lahira." Irin waɗannan mutane za a zo da ɗaya a tsaida shi gaban Allah, sai a sa shamaki tsakanin shi da mutane. Sai Allah ya ce masa, wato, me kake buƙata? Ya ce, "Ubangiji, ni dai lamari na yana hannunka." Ya ce, "Bari kafin ka gode mini, kuma kafin in yi maka kyauta, bari in nuna maka ayyukan da ka yi." Daga kansa an haife shi jariri, ga abin da ake masa, ga abin da ake masa, ga abin da ake masa, har ya zama ɗan shekaru 7, ya zama ɗan shekaru 10, ya zama ɗan shekaru 18. Lokacin da alƙalami zai fara rubutun abubuwan da yake yi, ya nuna masa, "To, yau ka balaga ko?" Sai ce, "Eh, ya Ubangiji." Ya ce, "To, ka ga ayyukan da ka yi." Duk ayyukan da yake yi nan yana jin su kamar yana kallon wani wanda kaset na bidiyo, yana gani abubuwa ne, gashi motsi, ga magana, ga harkarsa, ga ayyukan da yake yi duka. Gashi nan dai tare da komai da komai da tsirai shi da mai. Sai ce masa, Ubangiji tambaye shi kan kowane fasali, duk abin da aka yi, ce masa, "Wannan abun kana kokonton baka yi ba?" Ce, "Ya Ubangiji, na san na yi." Sai yi kuka. To, a nuna masa har a gama duk, sai ran da ya mutu kuma ce masa, "To gashi, wannan shine tarihin ka na rayuwarka, abubuwan da an shirya maka kai baka sani ba, gashi an shirya maka waɗannan abubuwa duka."
Ka gani? Ce na gani. Ka yarda? Na yarda. Ya ce masa, to, saboda addu'an da ka ne da kuma na san zuciyarka yana da kyau, kana roƙona in sitirce maka, wannan ya nuna kana imani cewa lalle za ka sadu da ni. Saboda haka a duniya na rufe maka asiri, waɗannan abubuwa duk ban nuna ma kowa ba. Nan duniya kuma ba zan fallashe ka ba, na gafarta maka su duka. Ga littafin a?
Nan lahira.
A?
Nan lahira.
Nan lahira. Nan lahira dai. Nan lahira kuma zan rufe, a can duniya na rufe maka, nan lahira ma zan rufe maka. Wato kamar yadda dai ka zata, to na rufe maka asirinka a can, na rufe maka asiri a nan. Ga littafinka, ka karɓa da hannunka na dama. Sai ya fita, ya je yana farin ciki, mutane suna ganin shi, ke shiga aljanna. To, kaga waɗanda su ba su yarda ba kuwa, dama za a ba su littafansu ta hannun hagu kuma a sa su cikin wuta, sukan ba su da ma dama abin faɗa. To a nan ma shi mutum ɗan adam, to yawanci wannan kafiri ne ke yi. Yadda ce, Ubangiji, ba zan yarda da shaidar kowa ba sai dai gaɓaɓuna su ba da shaida kaina. Sai a tambayi gaɓaɓun duk su ba da shaida daidai yadda wato abubuwa suka faru. Sai ce masa, to yanzu ka yarda? Sai ce, to menene, dama su nike so na kuɓutar, to su suka hallakar da ni, ba abin da zan faɗa. To a nan sai a ɗauko shi a kai shi wato azaba na wuta. Aha.
بما كانوا يكسبون.
Da abin da wato suke, wato Allah Ubangiji zai saka musu bisa abin da suka aikata. Wato kowa za a yi mashi saƙo, wa kuma za a saka mishi da abin da ya aikata.
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
ولو نشاء لطمسنا على أعين, da muna so ko a nan duniya sai mu rufe idanunsu. Fastabiqu sirata fa anna yubsirun, sai su nemi hanya, to ta ina za su ga hanya, ba na mun riga mun rufe idanunsu ba.
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Da muna so da mun canza musu halitta a inda suke, sai ka ga ba za su iya su yi gaba ba ko su yi baya ba.
ومن
Ma'ana dai ana so a tabbatar da ikon Allah, abin da mun saba baya magana, in Allah yana so sai yi magana, kamar yadda da abubuwan da suna faruwa tare da annabawa, itatuwa su zo su ba da shaidansu na imani, dabbobi su yi magana da irin waɗannan abubuwa. Wato in Allah ya so, duk abin da na jikinka da ka saba baya magana zai yi magana. Kuma kai kanka in yana so ya hana maka yin magana, zai hana maka magana. In yana so ya baka dama ka yi magana, in yana so ya hana maka ganin hanya sai ya hana. In yana so ya baka ganin hanya, ya baka dalilin shi. Haka in yana so ya canza maka halitta gaba ɗaya ma zai yi. Saboda haka ka yi imani cewa ikon Allah ba abin da zai tsaya mata, duk abin da Allah yana so sai ya yi.
ومن نعمره ننكصه في الخلق أفلا تعقلون.
To, mutumin da muka tada, muka halicce shi, ya tashi gashi nan ya balaga, saurayi mai ƙarfi, yana tafiya kamar ya fuda ƙasa, ya ɗaukaka kanshi kamar ya fuda sama, gashi nan yana tafiya da ya sa wasu kayayyaki ga takama da girma, ko ba haka ba ne? Amma can cikin rayuwar shi ma in ya kai wasu shekaru, sai ka ga dogon nan wanda yake sak ya sunkuya. Ya koma baya, tafiya da kyar, komai ma da kyar. To wannan duk ikon Allah ne.
ومن نعمره ننكصه في الخلق أفلا تعقلون.
Wanda kuma muka bashi wato rayuwa, mun bashi tsawon rai, sai ka ga mu canza masa halitta, ma'ana mu sunkuyar masa da halitta, mu sunkuyar da shi ƙasa. Afala ya'qilun, shin ba za su gane ba Allah shine mai yin komai da komai?
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Wa ma allamnahu, shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake suna ce ai Qur'ani waƙoƙi ne ya tara su. To annabi, Allah yana ce mai wa ma allamnahu shi'ra, ba mu koya masa waƙa ba.
Wa ma yanbaghi lahu, waƙan ba ta inganta gare shi. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin, ba abin da yake sai dai ambato, ya ambaci Allah da subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim, ya hannan ya mannan ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Abubuwan da yake kenan, amma waƙa shi alaihi salam baya waƙa, kuma baya inganci, kuma baya inganta gare shi. Sai dai zikiri da kuma Qur'ani bayyananne, sai dai karatun Qur'ani.
لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Mun aiko ka ne don litunzira man kana hayyan, don ka gargaɗi mutumin da yake rayayye da imani, don ka yi ma waɗanda suna kwaɗayin aljanna, wato waɗanda sun yi imani rayayyu su ne ka kwaɗaita su lamarin aljanna, ka gargaɗe su game da wato sha'anin aljanna ko kuma sha'anin wuta. Liyunzir, liyunzira da tunzira duka ɗaya ne, wannan Hafs, wannan kuma abin nan, Warsh. Litunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu alal kafirin, don ka gargaɗi mutumin da Allah ya raba masa imani ya tuba, sai ka yi mishi bushara. Kuma hukuncin azaba kuwa sai ya tabbata akan kafirai waɗanda dai ba su yi imani ba.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Su mutane ba za su gani ba cikin abin da muka halitta mun mallakar musu, sun ɗauka kamar su nasu ne, wa'annan dabbobi da sauransu duka mu ne mun halicce su, mun mallakar musu su, mun sa su a hannunsu, suna amfani da su, suna amfani da hawansu da sauransu.
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما. Ba su ga waɗannan dabbobin ni'ima dukansu mun halicce su saboda su, raƙuma, shanu, ta awaki, tumaki da dai sauransu. Fahum laha malikun, kuma mun ma cuku da men duk ba abin da ba ya faruwa, kuma suna hawan su. Gashi mun sauwaƙe musu su, mun fore musu su, suna ci daga gare su, suna hawa a kansu.
ولهم فيها منافع ومشارب.
Suna da amfani da yawa a cikinsu, gashinsu, menene, fatansu, duk suna amfani, kuma suna da abin da suke sha da gare su, madara da mai da menene duka. Afala yashkurun, shin bai isa wannan wato su gode mana ba?
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
Sun riƙi wasu gumaka maimakon Allah Tabaraka wa ta'ala bisa zaton cewa wayannan gumaka za su musu taimako a nan duniya da biyan buƙata, gobe a lahira kuma da ceto. Ko kaɗan ba za su yi musu komai ba.
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
Ba za su iya taimaka musu da komai ba, kuma su rundunoni ne na azaba, za a haɗa su da su, su ƙare, wato su ƙara musu azaba.
فلا يحزنك قولهم.
Kada ka yi baƙin ciki kan abin da suke gaya maka na zage-zage da ɓace-ɓace.
إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Mu mun san duk abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa, kar ku damu da wannan.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Wato Mujahid da Ikrima da Urwa ibn Zubair da Suddi da Qatada sun zo wurin Ubay ibn Khalaf. Sun zo gunsa suka ce masa, sun ce Ubay ibn Khalaf ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa yana riƙe da wani kashi busasshe, wato wanda ya riɓe, yana yin haka yana ta farfasa shi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce, ya Muhammadu, kana ce wai wannan za a tada shi? Wai mu in mun mutu mun zama ƙasusuwa irin wannan za mu tashi? Kuma Ubangijin ya tashe mu, ya yi mana tambaya, kuma ya tara mu, kuma ya sa mu cikin wuta? Wa'yan maganganun da ba su da kai ba gindi kana gaya mana kullum. To Allah Ubangiji ya ba da amsa, shine awalam yara linsanu anna ke ko?
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Mutum ba gani ne Mun halicce shi daga wani, wato daga nutfa, wannan ɗan ruwa da yake fita da shi namiji ya iso cikin mace. Daga wannan fa abu mai raunin nan fa aka halicce shi, amma gashi nan waya tashi yana jayayya da husuma da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wa daraba lana masalan, ya zo da wannan ƙashi yana buga mana misali, wa nasiya khalqa, ya manta halittar da aka yi masa. Ai ya fi wannan rauni aka halicce shi, ya zama yana da ƙarfi. To in ya mutu za a tashe shi. Qala, sai yake, man yuhyi al'idama wa hiya ramim, wa zai raya ƙasusuwa irin waɗannan bayan sun narke, sun tsufa, sun tsufa irin wannan? Yana ƙaryata a batun labarin da aka gaya masa na tashi bayan mutuwa.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة.
Ka ce masa, ka ce wa zai raya wannan kashi da ya ruɓe ya zama haka ɗin, wa zai raya shi ko? To ka ce masa zai raya shi mutumin da dama can ya fara halittansa, wanda ya fara halittan shi, shi zai raya shi. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi dukkan shi masani ne ga dukkan sha'anin halitta, ba abin da zai gagare shi.
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا.
Wannan mutanen ƙauye za su iya su sani, wato Allah wanda ya sanya muku wuta daga cikin ƙasashe masu wato ƙasa ɗanye wanda yake bai bushe ba, ku ɗauki mafari abubuwa da ku yi haka haka, sai ka ga wuta ta fita daga itace, kuna gasa abinku da kuke so a jeji, duka ana yi, duk makiwata na dabbobi. Don ka tambaye su da duk sun sani, kuma duk mazauna ƙauye sun sani. In an je jeji an kashe naman jeji ana so a gasa, ba sai lalle an koma gida an nemi ashana ko abin nan ba, a'a, daga cikin itatuwan ne ake samun wato wutan nan ana fitar da ita. Wato wannan ko an sani sosai kuwa, abu ne wanda yake ba ɓoye ba ne. To wanda ya sanya daga cikin wutan da ba ta da wuta wuta, to ka san wannan ikon shi ta isa komai da komai, abin da baka zata ba zai yi maka.
فإذا
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. Sai ga ku kuna fura, wato a taƙaice ne ka ɗauka Allah Ubangiji wanda ya sanya muku wato itatuwa masu wato da ganyensu waɗanda suna wato ɗanye su bushe, ku zo kuna dafa abincinku da su, haka wato ikonsa ta yi zai yi muku wancan abin da ba ku zata ba ɗin ma, wato daga mutuwanku sai ku tashi. Kuma wanda ya halicce ku tun farko zai tada ku bayan kun mutu. Amma dai wannan na ƙauyukan da suna yi, wani itace ana ce masa wato taror a cikin ruwa, ana shirya shi kamar jirgin ruwa, ana hawa a kansa. Wannan yana ɗanye ma ana fidda wuta daga jikin shi. Sauran itatuwa kuma duka dai duk itace ko ya bushe, inda an samu a mafari aka yi haka sai ka ga wutan ya daga duwatsu ma, daga abin nan ma duk ya sa ya samu wuta ana abin nan ana fura ta.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
أولم؟
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
To, akwai wani mutum, wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labarin wani mutum game da dai tashi bayan mutuwa ɗin nan. Ya ji wa'azin malamai sai ya ce, kai, Allah nan wato lamarin shi yana da wuya. Saboda haka ni kam zan yi ƙoƙari ba zan je wurinsa ba. Inda an binne mutum zai tashi, to a ƙone ni da wuta ta wato ta ci ni kurmus in zama toka in huta. Shine al-Imam Ahmad ya ruwaito cikin wato abin littafin al-Musnad. حدثنا عفان حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير عن ربعي بن حراش قال: قال عقبة بن عمرو لحذيفة. عقبة بن عمرو ya ce wa Huzaifa ibn Yaman, ka gaya mana wani abu daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka na mamaki. Ya ce, faƙala sami'tu yaqul, na ji shi yana cewa wani mutum wato yana kyautata ma ‘ya'yansa, amma cikin mu'amala wani lokaci yana zalunci, yana shiga cikin kayan shi.
To shine mutumin nan ya tara 'ya'yansa da ya ga zai mutu, ya ce musu, ‘ya'yana, abin da nake son gaya muku, yanzu ni na fidda tsammani daga rayuwa nan gaba. In na mutu, dukanku ku taru, ku tara itace, ku fura wuta a jikin shi. Idan itacen nan ya furu sosai, wutan ya ta tashi, ku jefa ni a ciki, jikina ɗin ku jefa ciki, saboda wato mus in zama babu. Watakila wannan zai kuɓutar da ni daga azabar Allah. Abubuwan da na yi na gani ba su da kyau. To mutumin nan sai Allah ya tada shi, da ya mutu aka yi masa yadda aka faɗa, aka ƙone shi, ya zama toka. Da ya zama toka, Allah ya tada shi, ya sai da shi kamar yadda dai yana kamar yana duniya. Ya ce masa, wane, me yasa ka yi wannan? Ya yi mamaki, ya ce, Ubangiji, ban zaci abun haka ba. Zato na dai da na ƙone kaina, na guje maka don kunyarka da tsoronka da kuma gudun cewa in zo gabanka ka gani da laifukan da na yi maka. Shine kurum abin da ya sa ni na yi wannan. Ya ce, wannan tsoro na kurum. Ya ce, to na gafarta maka, ka je ka shiga aljanna. To wannan mutum manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari. Saboda haka Allah dai ya kyautata namu. Yana cewa lisa.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ Shin mahaliccin sammai da ƙasa ɗin nan ba shi da ikon ya halicci wasu irinsu ba? A'a, yana da iko. Zai iya dawo da su, zai iya kuma ya halicci wasu daban ma. Bal, bala wa huwa al-khallaqul alim, shine mahalicci masani, zai yi.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Innama amru, lamarin Ubangiji, in ya so wani abu fa, an ya kula lahu kun fayakun. In ya so wani abu sai ya ce kun, sai kaga abun ya wanzu. Wato wata rana sai fara karatu ya cikin wani dare, ya karanta as-sab'a tuwal, surori na Alkur'ani dogayen nan tun daga Bakara har zuwa Araf ɗin nan, ya karanta su a raka'a ɗaya. Da ya tashi daga ruku sai ya ce sami Allahu liman hamida, sai kuma ya ce alhamdulillahi zil malakuti wal jabaruti wal kibriya'i wal azamati. Ya faɗi waɗannan kalmomi. Wa kana ruku'uhu mithla qiyami, tsayuwarsa, ruku'unsa daidai da tsayuwarsa, sujadarsa kamar ruku'unsa. Har ya gama sallarsa, ni na tsaya bayan shi, da muka gama kafafuna duk kamar sun karye, ba ni iya motsi, shi kuma ba ruwan shi, ya yi wannan ibada, ya yi mana addu'a, ya tashi. Haka kuma wani mutum yana cewa daga Hazan, ya ce Huzaifa ya ce masa, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallah da cikin dare, yana ce Allahu akbar ɗabi'a ta uku, Allahu akbar zul malakuti wal jabaruti wal kibriya wal azamati. Sannan ya fara karatu, ya karanta Bakara, ya yi ruku'u, ya tashi, ya gama kuma sai ya ce subhana rabbiyal azim. Sannan ya ɗaga daga Bakara ya cikin ruku'a, sai ya ce ya qulu rabbiyal hamd. Bayan sujadarsa yana faɗin waɗannan abubuwa, can ƙarshe ya ce rabbi ighfirli, rabbi ighfirli. Ya karanta raka'a guda fuɗu. Wayannan wato ya karanta a cikin su Baƙara da Ali Imrana da Nisa da Al-Ma'ida ko kuma Al-An'am. Shi Huzaifa ya yi shakka, ya ce ya karanta waɗannan duk a raka'a guda. Kuma kun ga yadda wato wannan wanda an lamince masa cewa shi zai shiga aljanna, bautansa yana wa Allah irin wannan don godiya, ba don wani abu ba ne, ba don cewa ya shiga aljanna ko kuma ya kubuce ma wuta. Dama waɗannan wato abu ne wanda yana matsayin shi na aljanna yana nan, wuta kuma dama shi baya cikin. Allah ya taimaka mana, ya biya mana bukatun duniya da lahira duk da baki ɗaya. A cikin kuma har wa yau dai Shi Huzaifa yana ba da labarin, Malik, Auf bin Malik al-Ashja'i yana ba da labari cewa wata rana na tsaya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama muna sallah, sai ya karanta Suratul Baqara. Duk ayar rahama in ya wuce sai ya ce, "Allah ka rahamce mu." In ya wuce na azaba ya nemi kubucewa daga azaba, "Allah ka kuɓutar da mu." Can ƙarshe kuma ya ce, "Subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azamati." Sai ya yi sujada kuma kamar tsayuwarsa har ya gama sallarsa, ya karanta a cikin wannan sallah a Baƙara da Ali Imrana da kuma wasu sura-sura har guda biyu tare da waɗannan. To shi wato Auf ibn Malik abin da ya faɗa kenan. Wayannan hadisai duka wato sun tabbata daga si Abu Dawuda da Tirmizi da sauransu. Allah ya taimaka mana, ya ba mu himman raya dararen wannan wata na Ramadana da abin da za mu iya na karatun Qur'ani da kuma yin salloli irin na nafilfili na alheri. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓi ayyukanmu duka.
Karamakallah, Allah ya ƙara lafiya, ya ja kwana.
Amin.
Taska ta musulunci da addini.
Amin ya Rabb.
Akwai tambayoyi guda uku. A taƙaice, meye hukuncin wayanda suke tsananta tsayuwa a gurin sahu kuma su sa cewa sai an matsi juna, idan kuma ba haka aka yi ba, sallah ba ta inganta ba? Ya kuma siffar sahun ma ya kamata su yi?
To, batun sahu dai lalle wato daidaita sahu yana daga cikin sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wai yanda za ka matsa jikinka da jikin wani ba. Shari'a ba ta ce ka matsa jikinka a jikin wani, ka manna shi a jikin shi, ya manna jikinsa a jikinka ɗin ba dole ba ne. Amma dai a tsaya daidai, kuma sahu ana so ya tsaya daidai ba karkatacce ba, wasu suna gaba, wasu suna baya, wannan Annabi ya hana. Saboda haɗin sahu da daidaita shi yana kawo wani sakamako muhimmi wanda kowa yana so, cewa Allah yana haɗa zukatan waɗanda suna cikin sahu, zai haɗa zukatansu, kalmar su ta zama ɗaya, za su taimaki juna. To wannan ko abu ne muhimmi wanda musulmi ba zai ƙi ba. Shine amfanin wato daidaita sahu. Amma ba wai yadda nake gani har ma wani da dukan ƙafafun mutane. Ina gani ana yi. A to wannan ne tsanantawa ne. Ka san ɗan adam yana tsanantawa wani lokaci sai wuce gona da iri. Da wannan dai abin da yake faruwa. Amma dai sai da daidaita sahu yana da kyau, kuma sunna ce ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In kuma an yi gaba da baya ma sallan kam ta inganta, sai dai ladan ya rushe, kuma ladan babu shi.
Tambaya ta biyu, shin wanda yake fitar da zakka saboda mako da gangan har ya koma zuwa ga Allah, za a iya fitar da daga cikin abin da ya bari zakkar saboda ya kuɓuta?
Ban gane ba.
Wanda yake fitar da zakka da gangan har ya koma zuwa ga Allah ya mutu, za a iya fitarwa daga abin da ya bari bayan ya mutu zakkar?
Ya ƙi fidda zakka ne?
Ya ƙi fidda zakka.
Yawwa. Mutumin da ya ƙi fidda zakka da gangan har kuɗin ya ƙaura daga gare shi ya koma ga magadansa ko?
Na'am.
To, magadan ba dole ne su fidda zakkar dukiyan ba. Dukiya sun mallake shi. Abin da dai za su iya su yi masa, su yi masa sadaka, su yi mishi azumi in ya bar azumi, wannan shari'a ta faɗa. Amma batun cewa sallolin da ya ƙi yin su ko kuma zakka a cire ba dole ba ne, baya cikin tsari. In suka ce za su fitar ma babansu, to ai ba za a hana su ba, sai su fitar, yana da kyau ya zama sadaka. Amma shi kam za a kama shi akan cewa da gangan ya ƙi fidda zakka har ya mutu ɗin nan ba za a bashi ba.
Na uku, meye hukuncin wanda ya yi layya baya gari, wanda yake ba mazauni ba, ya yi layya yana wata ƙasar?
A, babu komai, ai kana iya yin layya yanzu, ba muna zuwa Saudiya ba? Wanda shike abin da muke yin sa muna hadaya, amma layya ma wasu suna yi ai. In ka yi ta, ka yi sadaka, in a ƙasar ka ana maka, ai yana da kyau, ƙarin alheri ne, ba wani abu ba ne.
Allah ya saka da alheri.
In kuma a ƙasar ka ba a yi maka, can ne ka samu dama ma in ka yi babu komai. Ai duk ciyarwa yana daga cikin ciyarwa da musulunci ya kwaɗaita mu akan mu yi shi ne. Saboda haka in ka yi sadaka, ka zama hadaya, zama layya, duk dai za ka samu ladan shi a wurin Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Sai dai abin da ya fi layyar ka fitar a cikin wato mabuƙatar ƙasarka, a ƙasa inda kake.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. يا الله، يا الله. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا أو مرضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا صعبا إلا سهلته، ولا بلاء إلا صرفته، ولا هما أو غما إلا كشفته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف